Wallahi kaf danginku duka fa, duka danginku, da wanda yake Najeriya da wanda yake Nijar ɗin da ka tsallako, duka familin ku ba wanda ya kai familin gidansu Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ilimi. To dan baban Gawuna, na ji sakonka, kuma ina so in nuna maka Najeriya ba Nijar ba ce, domin in ban da samun ma lalacewa ta bodojin ƙasar mu, mutum in ya ga dama ya kwararo ta Maiduguri, ko ya kwararo ta Maigatari, ko ya kwararo ta Daura, ko ya kwararo ta Babura, babu wanda ya isa. Duk da mutuntaka da take tsakaninmu da Nijar, suna ganin mutuncin, muna ganin girman su, amma babu lalacewa irin wannan zamanin na wannan lokacin siyasa. Dan baban Gawuna, ina so in ja hankalinka. Mu ba mu iya siyasar cin mutuncin mutane da gaya musu maganganu ba. Kuma bari ka ji in gaya maka ka sani, wallahi kaf danginku duka fa, duka danginku, da wanda yake Najeriya da wanda yake Nijar ɗin da ka tsallako, duka familin ku ba wanda ya kai familin gidansu Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ilimi da sanin abin da suke yi da gwagwarmaya. Ina so ka san wannan, domin ko lokacin da ɗan uwansu yake kan alƙali yake gabatar da shari'arsa, kowa ya sani in baka da gaskiya in ka je wallahi sai ka ga da Allah da girma yake. In ko kana da gaskiya, wallahi sai ka fita. Kuma ina so ka sani gidansu da ɗansu dangin ilimi ne, dangin mutuntaka, dangin girmama mutane. Ku saboda ba ku da tunani, ba ku da lissafi, aikin ku cin mutuncin mutane shine aikin ku. Sai kun ci mutuncin mutane za ku iya samun abin da za ku ci abinci, ku kai bakin ku, ku sai su tana kuɗinka. To mu za mu zauna a yanda muke, amma ba za mu ci mutuncin kowa ba. Ina so ka san wannan. Me ya laifi? Demokuraɗiyya ake yi, shawara ya bayar.
TJ, siyasa ce fa.
Siyasar shi yasa na faɗa masa ai demokuraɗiyya ake yi. Ya ce yana ba wa mataimakin gwamna shawara ya yi murabus, saboda ba jam'iyyarsa ɗaya da gwamna ba. Za a iya zama council meeting a tattauna sirrin jam'iyya, kuma dole gwamna ne jagora. Haka tsarin jam'iyyarmu na APC yake. Idan wannan gabar da ya faɗa ta yi maka saɓani da ra'ayinka, to ba zuwa za ka kalli girmansa da mutuncinsa ka rinka jifansa da kalmomin da kake faɗa ba, saboda kaf Kano mu ba wanda za mu jefa da irin kalmomin da ka faɗa, ko da muna da saɓanin siyasa da saɓanin ra'ayi da shi. Mu mun san me muke so, da al'umma ne suke sauraron mu, suke buga mana waya, suke shiga ƙasar comment section ɗin mu, suke gaya mana cewa suna mutunta mu, suna godiya da abin da muke faɗa, saboda ba ma cin mutuncin mutum. Ko adawa za mu da mutum, sai dai mu kamo kwalarsa ta gaɓoɓin da bai taimaki mutane ba, mu yi attacking ɗinsa da wannan. Idan ya gyara kuma mu fito mu yaba masa.
TJ, siyasa wa ra'ayi ce, shi fa ra'ayin su kenan.
Ai ba ra'ayi suke yi ba su, dan baban Gawuna. Ba su da aiki sai cin mutuncin mutane, saboda waɗansu daga cikin shugabanni sun yarda su ci mutuncin mutane, su kira su, su ba su abin da ba zai kashe musu kishirwar lahira ba. To da in kun ci anan, ku sani bai kashe muku kishirwar lahira ba. In kun je gaban Allah subhanahu wataala, naira kwabo bayan kwabo, sisi bayan sisi, wallahi sai kun masa bayani ta yaya kuka same shi. Na rantse da Allah sai kun amsa wannan query din. In ban da rashin tunani da rashin lissafi, ku ba ku to yanzu an zo an haɗe a jam'iyyar APC din ma. Ya zo ya faɗi ra'ayinsa, to kai wace jam'iyya kake yi da zaka zo kai attacking ɗinsa ka ci mutuncinsa? Me haka? Caye yana shawarta, yana wannan ɗinsa yayi murabus. Me a ciki? Ba a yi gargaɗin waliyin Allah ba, bai yi murabus ɗin da lokacin da aka ɗauko Gawuna aka ɗora an yi dan ya bada shawara, sai ka zo ka kafe kyamara ka ci mutuncinsa. To mu ba mu iya cin mutunci ba, amma za mu gaya maka mu ba 'yan Nijar ba ne. Idan za ka ci mutunci, ka tsallaka ka koma ƙasar ku ta Nijar, ka je can ka ci gaba da cin mutuncinka. Amma mu haifaffun jihar Kano ne, 'yan asalin jihar Kano, kuma duk mutumin da ya zo mana da ci gaba a jihar Kano za mu goyi bayan sa, wallahi azim. Duk wanda muke rigima da shi, in ya fito ya daidai, ka je duk ka buru kodin ɗin da TJ yake, za ka ji na dawo na yabe sa in dai yayi daidai. In ko ne challenging ɗinsa akan abin da yake yi ya gyara, shi ma sai na fito na ce ya kyauta. Wannan shine gabar siyasa, kuma shine mutunci na siyasa, amma ba irin ku babban zaye shashaku wanda ba ku san me kuke yi ba.
Me saƙon ka ƙarshe, Tijjani?
To sakona na ƙarshe, ina kira ga mai girma shi Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, da Allah duk abin da zai zama ci gaban Kano, go ahead, a ci gaba da yi. Kano first. Yawwa, mu Kano ce a gaban mu. Duk abin da zai zama Kano ce za ta amfana, kawai ka fito ka faɗa al'ummar jihar Kano mai girma gwamna yana alfahari da kai, yanda kake karɓar kowanne irin ƙalubale don Kano ta samu ci.